Wasallam ya ce wai ma'aiki ya tura kaza da kaza a yi kaza. Wannan al'amarin karara, ba kunya ba tsoron Allah. Me kace, Abdul Jabbar?
Kan kuma ta ko ta kika da zai bayanin ta.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, a wannan rana mai albarka da kuma ainihin wato wannan lokaci mai albarka da muke cikinsa, da muke fuskanta wannan wata mai albarka, watan Zulhijja, a yau kwanan wata 30 ga watan Zulƙa'ada, wanda ya daidai da 10 ga watan 7 shekara ta 2021 miladiya hijiriya, kuma shekara ta 1442 hijiriya. Nake jan hankalin 'yan uwa musulmi da dukkan wani wanda yake da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi hadda Alƙur'ani. Ku sani Alƙur'ani littafi ne da Allah ya saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda aka saukar da shi don a bi abin da yake cikinsa na abin da yake umarni, a kuma nisanci hani da Allah ya hana. Sannan kuma Allah ya alƙawarin kare wannan littafi nashi a Alƙur'ani kenan, kamar yadda ya faɗa cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wannan bawan Allah takadiri da ake ƙoƙarin yin muƙabala da shi ko ake yanzu haka, babu shakka idan har ya tabbata cewa an zauna da shi muƙabala akan abin da yake jingina zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam janibinsa, to dama wannan abin da Allah ya umarce mu ne a kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gwamnatin Kano abin da ta yi daidai. Sannan ina kira ga ƴan uwana waɗanda suke mahaddata Alƙur'ani da Allah ya ba su falala, su sani wannan fa abin da yayi ba wai kadai za a ƙyale shi akan wannan ba. In malamai sun gama da shi ɓangaren abin da ya shafi wannan abubuwa da yake jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam janibinsa, to mu kuma ƴan uwa mahaddata Alƙur'ani gwanaye waɗanda Allah ya ba su Alƙur'ani su sani mu ma za mu jira a kawo mana shi don mu gama da shi akan barnar da yake yi a cikin ayoyin Alƙur'ani wanda yake ba daidai ba ne ba. Babu shakka duk wanda ya haddace Alƙur'ani ya san abin da Abdul Jabbar yake karantawa na Alƙur'ani, ayoyin da yake ja ba daidai ba ne ba. Ko da ƙananan yara da suke fara fara hadda sun san ainihin wato abin da yake karanta ba daidai ba ne, ballantana kuma a ce wanda ya haddace Alƙur'anin gabaki ɗayansa. Da haka dukkan wanda yake jin wannan sauti da saƙo nawa, mahaddacin Alƙur'ani, ya sani haƙƙi ne a kansa ya faɗi ta cewa akan abin da Abdul Jabbar yake yi na ɓarna a cikin Alƙur'ani, wanda a matakin farko kowa ya san ba malami ba ne, bai zauna ya karatu a gaban malamai ba, jahili ne fitak yake da'awar addinin musulunci. Da haka in dai taɓa Alƙur'ani ma ba za mu ƙyale shi ba, kamar yadda malamai suka dage akan mai inkari akan abin da yake yi na ɓangaren abin da ya shafi taɓa janibin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma alfarma ta ahlul baitin nabi sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka wannan yana sacewa mutane imani ne, ba mai da'awa ba ne zuwa ga tafarki na gaskiya, mai da'awa ne zuwa ga tafarki na shaitan, tafarki na barna. Domin addinin musulunci shine addinin da Allah ya zaba wa bayi su bauta masa da shi, kamar yadda ya ce inna dina inda Allahil islam. Ubangiji madaukakin sarki ya ce kuma wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu fil akhirati min khasirin. Da haka dai Abdul Jabbar muna jira gwamnati su gama da malamai yan uwa waɗanda suke ahli sunna da sauransu, suna bincika akan abin da yake a masa raddi. To in kun gama da shi gabaki ɗaya, mu ma muna jiran sa, waɗanda suke yan uwa mahaddata Alqur'ani muna jiran sa a gefe, zai zo ya ansa tuhuma tuhuma da yake yi na karanta Alqur'ani ba daidai ba. Don hakan nan ma ba za.